Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya warkar da marasa lafiyan mu waɗanda suke gida da wanda suke asibiti. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana haka, ba don mu ba, ba don iyawan mu ba, mu kasassu ne, Allah ba mu iyawa. Allah kai ne zaka iya mana don tsarkin sunayenka. Amin summa amin. Matsala ta zazzaɓi da ciwon kai, wanda wannan zazzaɓi da ciwon kai ana yin sa a abubuwa, yana da musabbab, abubuwan da suke kawo shi da dama, waɗanda kaɗan daga cikinsu akwai abin da ake kira typhoid da malaria, akwai abin da ya shafi ciwon suga, shi ma yakan sa ciwon kai. Hawan jini yana ɗaya daga cikin abin da yake sabbaba ma mutum ciwon kai. To wannan taimako da za mu baku, waɗannan ganyayyaki da za a baku guda biyu, za ku sarrafa su ku riƙa amfani da su, ku riƙa yin shayin su kuna sha. Abin da ya shafi ɓangaren zazzaɓi da ciwon kai, ko kuma shi kan shi kawai ciwon kan shi kaɗai, waɗannan ganyayyaki guda biyu aka ɗauke su aka yi amfani da su, za su magance waɗannan abubuwa da muke bayani a kai, waɗanda za su tabbatar da lafiya a cikin jikin ɗan adam. Misali, mun sha ba da magunguna wanda suka shafi zazzaɓi da ciwon kai, amma wannan da zan faɗa, ina mai tabbatar muku bi iznillahi rabbi, ko haɗa su kika yi kika daka, idan kin ji an ce ga mai ciwon kai, ki ɗan ɗiba cikin cokali ki ba da, ki ce ga shi nan a yi amfani da shi. In Allah ya yarda sai kin ji addu'o'in da za a yi miki. Ba ma wannan ba, wallahi waɗannan ganyayyaki guda biyu idan kika haɗa su kika ɗan fara ba da su, za ki ga yadda za a biyo ki, za su iya zama miki jari.
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar. Ranar 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023 zai ɗauki hanya zai ban Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Sha nema sha tambaya, fitaccen sanannen shahararren mai bada magungunan gargajiya, Sha'ibu Akarami.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV?
Kwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunan sa suka samu karɓuwa ya samu lambar yabo madaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa gurin su daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, bakon Nijar, Allah ya yarda, shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi nan zuwa mutanen Nijar, alkhairi ya tunkaro ku, ku yi wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito, tabbas Akarami zai zo da kanshi ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska, masu fama da cututtuka da yadda Allah ku sha ku samu lafiya. Ai ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, amma ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'ibu Akarami zai muku rage har na kashi 10% na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas ai Najeriya da Nijar an zama ɗaya, kuma domin a sauƙaƙa muku ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika musu da maganin kai tsaye.
Kamar Yamai da Zandar.
Maraɗi da Tawa, Doso da Konni da Arlit, har ma da Magaran. Duk maganin da kuke buƙata za a aika muku, kun gama kenan an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi.
Har ma da maganin basir da zafi da maganin ciwon siga, diabetes da istoma wato ulcer.
Da maganin girman nono na mata.
Da ɓangaren abin da ya shafi harkar auratayya da maganin ƙarfi da yaji, dukan maza kuma gangariya. Irin nashi yajin na daban ne, Sha'ibu a ƙaramin Najeriya. Za ku sha mamaki idan kun yi amfani da shi, sai kun masa addu'a kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso, Togo da Algeria.
Mali da Kwatano, Dukkaninku za a iya tura muku maganin da kuke so kai tsaye. Kuma ku ji da kyau, duk mutumin da yake sayan magani a wajen Akarami na wata ɗaya akan jaka 25,
zai same shi ne akan jaka 12.
Kana kuma wanda ke sayan na jaka 12 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same shi ne a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08033983219.
Kaki shakku a kai, saboda ba na ruwa ba ne bare ki ce za ki sa abin da kai ya lalace. Garinsu za ki sami 'yan robobi ki zuba, ki ɗan riƙa saidawa. Kin ga na farko za ki iya taimaka ma mai gidanki. Ai collaboration, mai gida ya kawo jari, ke ma ki kawo, a haɗa. Dan wata rana ɗan 200, 500 da za a ɗora baya nan ko ya yi tafiya babu wani abu. Idan aka gane kina ba da wannan garin ganyayyakin, ina mai tabbatar miki tsakani da Allah za ki samu kuɗin shiga, ga lada ga al'ada. Waɗannan garurruka da zan ke ambatawa, banda matsalar ciwon zazzaɓi da ciwon kai, sukan saukar da jini. Duk yadda jini ya hau, hawan jini, a je a gwada 200 da wani abu, 180, 150. Duk matar da kika ɗauki wannan garin kika bata, tana shayin shi, tana sha na sati ɗaya, bi iznillahi rabbi, a je a gwada jinin, za ki ba mu labari cikin yarda Allah. Wannan ganyayyaki guda biyu suna maganin abin da ya shafi hajijiya, ko mu kira juwa, ko mu ce jiri. Hajijiya wasu suke cewa, wasu su ce juwa, wasu su ce jiri. Shine ka tashi kana tangal-tangal za ka faɗi. Abubuwan da suke kawo jiri da hajijiya da juwa suna da yawa, ba ta su muke ba, mu maganin shi yanzu muke magana. Duk mutumin da aka san yana fama da matsanancin jiri ko hajijiya, da Allah ya ɗauki waɗannan garurruka guda biyu, a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana dafawa ana shan su kamar shayi, za a yi mamaki da yarda Allah. Waɗannan kaɗan daga cikin amfaninsu kenan, wanda amfanin waɗannan ganyayyaki yana da yawa, wanda za mu ci gaba da baku shi in Allah ya yarda, wanda zai taimaka muku kuma ya taimaka ma iyali kuma ya taimaka ma al'umma, kuma sannan ki samu kuɗin shiga ko ka samu kuɗin shiga. Ku buɗe kunnuwanku ku ji, abubuwa ne ga su nan marasa wahala. Babban matsalar mu shine ba ma tashi mu ce za mu yi, amma da mun ce za mu yi, yanzu ki je kasuwa yau ɗin nan ki siyo kwano ɗaya na ganyayyakin nan, wannan kwano ɗaya, wannan kwano ɗaya, ki zo ki tsitsince ki haɗa, a je a daka ko a niƙa. Ki zo ki fara daga yau. A matsalolin da muka lissafa, yana sa ƙarfin ido. Idan ido yana dishi-dishi ko yana wani garara-garara ko yana hazo-hazo, amma ba yana ba ce, ba wane ne ba, a'a, ƙarfin ido zai riƙa sa ƙarfin ido ta yadda idan baka ganin rubutu ko baki ganin rubutu, ki amfani da waɗannan garurruka, in Allah da zaki mamaki cikin yarda Allah. Za mu zo mu bi matsalolin baya ɗaya bayan ɗaya mu musu bidiyo. Yanzu wannan mun dunkule muku a dunkule, yadda muna fatan duk inda mutum yake a duniya, in dai zai samu waɗannan garurruka ya amfani da su, za su magance waɗannan matsaloli. Wasu garurruka ne wanda za a haɗa, kuma wasu ganyayyuka ne? Waɗannan ganye na farko, za ku samu ganyen zogale, ga yanan duk inda kika je, ba ma a baki wahala ba, ba ma sai ɗanyen ba, busasshen ga yanan ana siyarwa. Ganyen zogale shi za ki samu. Sai me? Na biyu, za ki samu ganyen na'ana'a, shi ma ga yana ana sai da shi, har buhun shi har kwanonin shi. To waɗannan ganyayyaki su ne ƙwara biyu za a same su kowanne adadi. Idan gwangwani kika siyo ganyen zogale, gwangwani za ki siyo na'ana'a. Idan kwano loka kika siyo zogale, loka za ki siyo na'ana'a. Idan tiya kika siyo zogale, tiya za ka siyo na'ana'a.
Idan buhu ka siyo na zogale, buhu za ka siyo na na'ana. Sai a tsitsince abubuwan da ake ganin na datti, a haɗa su, a niƙa su, a riƙa ɗiba ana ba mutane. In dai matsala ce da ta shafi zazzaɓi da ciwon kai, matsala ce ta shafi hawan jini, matsala ce ta shafi jiri, matsala ce ta shafi ciwon kai mai tsanani, a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ana dafawa kamar yadda ake dafa shayi, in ya ɗan huce a sha. Za ku yi mana addu'a cikin yarda Allah. Muna fatan kuma za a gwada. Idan an gwada an gaya, sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.